Rodri ko kuma Enzo? Wannan abin duba ne a gabar da ya kasance saga ɗin kasuwar cinikayya za ta fara aiki kafin mu kawo ƙarshen kaka zuwa watan Agusta an gama komi. A gasar cin kofin duniya, bayan an wakilci ƙasashe daga wannan makomar kuma 'yan wasa su fara tunani ina za su sauya sheƙa idan ƙungiyarka ta ɓalɓalce, wa nasarar da ka samu da ƙasa abin duba, ƙarin kuɗaɗe ko kuma ƙarin darajar ka a kasuwa, ƙoƙarin ka a World Cup sai nuna hakan. A gabar da ya kasance Real Madrid ana alakanta ta da Rodri da kuma Enzo, wane ne zai fi dacewa da shiga cikin ƙungiyar? Wane ne zai fi bata gudunmawa mai kyau? Idan na tambayi Madridistas, Rodri ko kuma Enzo, a comment section kowa sai ya faɗi zuciyarsa. Amma kafin nan bari na yi shimfiɗa. Kowa ya sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an sha alakanta ta da ɗan wasa Rodri na Manchester City. Wasu ma sun yi tunanin kasuwar da ta gabata ta bazara ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid ka iya cefano ɗan wasan zuwa Madrid. To amma unfortunately sai ɗan wasan ya sami ACL, ciwon da yasa aka ga sun ja baya daga lissafin Enzo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayan Chelsea ta zuba kuɗaɗe masu yawa wajen cefano sa. A wannan saga ɗin transfer, Real Madrid na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke neman Enzo. Chelsea sai ya kasance ta bada kuɗi mafi rinjaye. A wannan lokacin Real Madrid ba su mai da hankali sosai ba. Rashin samun tabbacin cinikinsa da Real Madrid, hakan sai ya so ya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayan cin kofin duniya ya zama wani abin kallo da kuma abin lissafi. Mafarkin kowane ɗan wasa wanda yake riƙe da kambun World Cup shine ya lashe kofin zakarin yankin ya kasance a nan yake taka leda. Wa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea da ya kasance bayan tafiyar Enzo Maresca, wa ɗan wasa Enzo babu daɗi kamar yadda ya nuna bai ji daɗin tafiyar mai horaswa ba, domin ya kasance an ɗauko wani sabon gini. Ga Liam shi da ya kasance mai horaswa na yanzu yana fama da kace nace rashin samun tabbacin ɗaukar ƙungiyar zuwa UEFA Champions League. Wasu ma alakantawa suke da zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka. Kun ga kenan 'yan wasa ba su san makomarsu ba. Canjin mai horaswa mabambanta a lokuta mabambanta, rashin samun tabbacin wane zai ci gaba da jagoranci a ƙungiya, wasu na alakanta hakan da zai sa Enzo ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea, sai ake alakanta sa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Saga din transfer din ta motsa, Rodri ko kuma Enzo. Enzo din ana ganin zai iya barin Chelsea ƙarshen kaka. Dan wasan da kalamansa kamar yadda ya faɗa kwanaki, za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya daga lissafin ƙara kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea sai bayan an dawo daga gasar cin kofin duniya. Yanzu hankalinmu shine yana wannan kakar, idan an kammala kuma za mu tafi World Cup domin wakiltar ƙasashe. To zuwa nan lokacin ba mu san me zai faru ba. Da kalaman Enzo ba a san me zai faru ba. Wasu na ganin ba mu san me zai faru ba, barin sa ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea kenan. Bayan tafiyar Enzo Maresca ya nuna bai ji daɗi ba, hakan ka iya ba damar da zai iya koma Real Madrid. Ana tsaka da buga tamburan tafiya wasannin ƙasashe da makomar wasu ƙungiyoyin a UEFA Champions League, bayan Real Madrid ta kori ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matakin wasan zagaye na 16, daga nan sai aka da lissafin saga ɗin Rodri. Bayanai fusa suke yi ta ko'ina, Madrid Extra, Maka, har ma da ɗan jaridan nan Fabrizio Romano, shi ma na ga ya wallafa kamar yadda TNT Sports suka sa wa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid sun dawo kan ɗan bacci cinikayyar ɗan wasa Rodri wajen kawo shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To wa kenan, Rodri ko kuma Enzo? Abin tambaya a tanan shine mu yi duba da Baba Ferran Florentino Perez. Zan yi batu kada wani ya ɗauka Ferran Torres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ba haka ba. Batun anan shine kowa ya san cewa Florentino Perez yana matuƙar sha'awar kawo ɗan wasa Rodri zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real, wanda ɗaɗɗan bayanin da ya kasance saga ɗin transfer Kylian Mbappe ta dakatar da rikicin kace nace wajen kawo Rodri zuwa Real Madrid. Wannan sai ya kasance kakar da ta gabata ɗaya biyu duk bai zo. Ma a wannan lokacin Florentino Perez da ya kasance da mafarkinsa da kuma fatan da ake wajen bunƙasa haɓaka tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wa Rodri da ya kasance ya daɗe ɗaya daga cikin abin harinsu, suna ganin wannan shine daidai lokacin da su kawo sa kace na can Pep Guardiola ka iya barin Manchester City. Da shi ɗan wasa Rodri jiya ya magantu da kalamansa a wasannin ƙasa da ƙasa da suka tafi daga lissafin 'yan jaridu, ya makomarka idan ya kasance zaka dawo gasar cin kofin La Liga, shin zaka iya taka leda a birnin Madrid? Rodri ya ce eh, ƙwarai da gaske, wannan ma mafarki na ne da kuma fata na ci gaba da fafata a gasar cin kofin La Liga. Dan jaridan sai ya sake wulla masa tambaya, ya alaka ka da Real Madrid, shin zaka iya wakiltar ƙungiyar duk da cewa ka fafata kuma ka taka leda matsayin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid? Rodri da amsa kamar haka: 'Yan wasa da yawa sun biyo wannan hanyar, amma da sannu suka bi zuwa wannan matakin. Hakan ba zai zama wani baƙon abu ba, ba kowa ne ke kin amincewa da kyakkyawan tayin babban ƙungiya ba. Ƙungiyar da ya kasance best, to kowa yana so ya kasance cikin rukunin manya. Wannan kalamai ne cikin surkulle idan mun fassara a teburin faɗa zuwa Real Madrid. Mafarkin Rodri ka iya kasancewa nan idan ya baro Manchester City dawa La Liga, wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya sake bada gudunmawa domin sake ɗaga wasu kofuna ya zama abin kallo. A tarihin ɗan wasan Sifaniyan da ya kasance abin duba a wannan lokacin, idan mun tafi international duty, wasannin ƙasa da ƙasa, wasu za su yi wasan sada zumunta, wasu kuma za su yi World Cup qualifying abin duba, har ma da wanda su doka play-off na samun damar tsallaka zuwa wannan matakin. Zuwa wannan lokacin zai kasance abin tambaya, Rodri ko kuma Enzo? Idan an baka dama daga Madridistan da ya kasance abin kallo, har ma wa ɗan adawan teburin faɗa kan da zai faɗi albarkacin bakinsa, wani ɗan wasa ne zai fi dacewa da shiga tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid?
Rodri ko kuma Enzo? Mu haɗe a comment section.